Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauka Kano domin yin ta'aziyyar rasuwar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sauka birnin Kano domin gabatar da gaisuwan ta'aziyya bisa rasuwar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, ɗaya daga cikin manyan attajirai da jigo a harkokin kasuwanci da jin kai a Najeriya. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya tarbi shugaban kasa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, wato International Airport. Shugaban kasan ya je gidan marigayi domin jajantawa iyalan da 'yan uwansa da sauran al'umman Kano bisa wannan babban rashi. An kuma gudanar da addu'o'i Allah ya gafarta wa marigayin tare da yi wa iyalansa da al'umma fatan juriya da haƙuri.
Go, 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 go.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.